Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hajiya Binta Muhammad Haruna, wadda aka fi sani da Daɗin Kowa.
Ga shi lokacin zaɓe ya matso, gab da kusan mako guda kenan za a shiga zaɓen gwamnan jihar Kano, kuma gwamnoni maka a Najeriya baki ɗaya. A wani kira ke da su, musamman magoya bayan jam'iyyar APC a nan jihar Kano?
To, ni dai ina kira ga magoya bayan jam'iyyar mu ta APC da su daure su fito da mutanen da suka san mun taimaka, domin gwamnati ta yi taimako fiye da yadda ake tunani. Alhamdulillahi, duk abin da ake so gwamna ya yi. Kuma ina kira ga 'yan majalisun jihohi da tarayya, kamar yadda gwamna ya fito ya ba su gudunmawa, suka fito suka zo suka yi, aka yi su da waɗanda suke na kirkin da masu yin da marasa yin, duk gwamna ya ƙarfafa mu, ya ba mu goyon baya, muka haɗa muka yi su. To haka muke so su ma su fito su taimaki gwamna, su taimaki jihar Kano, su ba da goyon baya da haɗin kai.
Cewar wasu suna ganin wannan shine mataki wato wanda gwamna ya zama mukaminsa kusan zamansa gwamna na ƙarshe. Wasu da suka samu suka tsallake wajen 'yan majalisa da 'yan majalisar tarayya da makamantansu, ganin ba su dafa masa, ganin cewa shi ya zo zangon ƙarshe, su kuma yanzu suka hau wasu daga cikinsu. Kina ganin ya kika kalli wannan maganganu da wasu ke yi?
To, duk dai mutum duk kowace irin magana mutum zai yi, sai dai ya san ransa. Wataƙila ba don gwamnan ya dage ya ce a yi shi ba, da bai zama ba. Saboda haka, tunda har ya riga ya ko ya suka san haka, to su ma ya kamata su fito su ba mu haɗin kai da goyon baya, kamar yadda aka yi zaɓe na baya, aka fito da mutane, aka taimaki mutane, aka zo aka kaɗa ƙuri'a. Su ma a yanzu su fito da a ba da haɗin kai a kaɗa wa mai girma gwamna ƙuri'a, domin ɗorawa ga ayyukansa na alkhairai da suka cika gari, domin ganin ƙarasa su.
A wannan yunkuri da ake na shiga wannan zaɓe da za a yi, al'umma da dama suna ganin cewa ga zaɓe ya matso kuma amma ana haɗa kai da wasu ƙungiyoyin siyasu, suna ɓangare su haɗe, wannan masu ce sun goya nan ɓangaren ba, domin a ƙoƙari a ga an kai gaci. A ɓangaren kuna jam'iyyar APC, ba ɓangaren da ta Abdullahi Umar Ganduje, kuna irin wannan ƙoƙarin wajen jawo ƙananan jam'iyyu?
Alhamdulillahi, mai girma gwamna mutum ne mai son sulhu, mai son neman haɗin kai. Tun a baya an zazzauna da ƙananan jam'iyyu marasa ƙarfi, an zauna da ƙungiyoyi manya, an zauna da jam'iyyu ma masu ƙarfi, wanda ina jin zaman da aka yi da jam'iyyun su kansu masu ƙarfi, daga nan ne aka samu tahuwar Malam Ibrahim Shekarau, wanda yau ya zama sanatan Kano Central. Kaga alhamdulillahi, da ba don haɗin neman haɗin kai na gwamna ba, ai da ba a samu wannan nasarar ba. To alhamdulillah, shi yasa nake ganin cewa su ma a yanzu dai yanzu suke yi, amma mu gwamna mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun tuni ya riga ya yi wannan, kuma har an kai ga nasara, domin wasu daga cikin su ma duk sun haye. Saboda haka kuma wasu sun daɗe da ba da haɗin kai cewa za su yi su ma, kuma in Allah da na san za su samu nasara, za a taimaka musu kamar yadda aka tsara da su. Kawai dai abun kira a nan shine da ƙananan jam'iyyun da manyan da su ƙungiyoyi ƙanana da manyan, mu fito mu ba da haɗin kai ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje domin koma gwamnan jihar Kano karo na biyu da yardar Allah. Kuma muna sa rai insha Allahu, kamar yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hai, shi ma insha Allahu zai haye, domin kowa ya yi an gani. Muna sa ran da nasara insha Allahu.
Kina ganin cewa Dr. Umar Ganduje zai tsallake wannan lokacin da yake fama da wanda suka tunkare shi kala-kala, musamman 'yan jam'iyyar adawa na jam'iyyar PDP?
To su yan PDP za su iya, shugaban ƙasa ma ba su yi komai ba, gashi na Muhammadu Buhari ya hai. Kuma duk lokacin da zaka tafiya idan ba dan adawa, zan ce baka da nasara. Ita adawa tana tafiya da nasara ne. Saboda haka insha Allah PDP babu abin da za ta iya a jihar Kano.
Wasu ba su fita sun yi zaɓe a wannan karan ba, suna jiran zaɓen gwamna ne ya zo. Ba kya ganin cewa zaɓen gwamna za a yi za a fafata sosai?
To za mu fafata mana, mu ma mun yi ɗamara ai. Muna da ɗamarar mu ta siyasa, kuma dama ita wannan rigima a siyasa ba yau muka saba ta ba, ba yau muka saba ganin ta ba, ba kuma yau muka saba fita filin daga ba. Saboda haka yaƙi baya faɗar mana daga ba inda na jam'iyya ne.
Idan aka kada ku, za ku ɗauki kaddara ko kwa dai za ku ci gaba da abin?
Wallahi kama ban da rai idan aka kada mu, idan muka kada zaka ci, idan kuka kada wa'inda kuka kayar za su yi haƙuri, to shine wannan abin tambaya. Amma insha Allah muna sa rai kambun nasarar yana hannun.
Godiya ne.
Ni ma haka.